Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, insha Allahu yau za mu nuna muku yadda za ka ɓoye lambarka a cikin group na WhatsApp, yadda ba wanda zai iya ganinta idan kuna chatting da shi a WhatsApp. To kafin sannan dai muna roƙon ga wanda suka fara kallon mu a yau da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Yauwa, kai tsaye za mu tafi cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp kamar haka, za ka tafi can sama ne ka danna inda aka sa maka wannan alama ta ɗige-ɗige guda uku a hannun dama kenan. Idan ka shiga nan sai ka zaɓi settings a can ƙas. Idan ka shigo settings sai ka ƙara zaɓar account, gashi nan shine a sama. Nan ma idan ka shigo cikin account sai ka zaɓi inda aka saka privacy, gashi nan shi ma a nan shine a sama. To idan ka shigo nan cikin privacy, abinda za ka zaɓa shine again about. Yauwa, to a nan ake canja wannan abu. Kamar yadda kuke gani na already a ɓoye yake. Gashi nan na sa nobody. Amma farko shi na WhatsApp a yadda yake zuwa, yadda baka saita shi ba, yana zuwa ne a nan kan na farko akan everyone. To idan ka saka everyone, kowa ma zai iya ganin ka idan kuna chatting a cikin group. Amma idan ka saka my contact, iya waɗanda kake da lambobinsu su kaɗai ne idan ka shiga group na WhatsApp su ne kawai za su ga wannan cewa wane ne kuke chatting da shi, za su gan ka. Amma idan ka saka nobody, mutum yana da lambar ka ne ko kai kana da lambar sa, to ba zai gan ka ba kwata-kwata a ciki. Yanzu kenan ana danna wannan nobody ɗin, gashi nan ya hau, ba wanda zai ga sunanka, zai gane ka a cikin group na WhatsApp. Mun gode, sai wani lokacin.